To ashe asalin manufar taƙawa da ake nema mu samu a azumi shine mu yi azumin zuci. Ɗaya daga cikin ayyukan zuciya kenan wanda yake nuna ibadar zuciya tana da muhimmanci da ya ɗara ibadar aiki na gaba. Zuciyar nan da muke gani, kamar yadda harshe zai karanta Ƙur'ani ya yi zikiri, kamar yadda goshi zai yi sujada, sauran gaɓoɓi ma su yi sujada, kamar yadda dukiya za ta ba da zakka ta biya kuɗin aikin hajji, kamar yadda hannu zai riƙe makami a je jihadi har ya sa Allah ya saye ka. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, saboda yuqatilun. Amma bai kai muhimmanci sama da aikin zuciya ba. Kuma yana nuna cewa ashe zuciya ita ma tana aiki, kamar yadda waɗannan suke aiki, ita ma tana nata aikin. Allah ya gaya mana Alƙur'ani, annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi cewa zuciya tana aiki kamar yadda waɗannan ma suke aiki. Amma galibinmu mun fi mai da hankali akan aikin zahiri na gaɓoɓi, ba ma mai da hankali akan aikin da Allah ya ce zuciya tana yi. Zuciya tana aikin alkhairi kuma zuciya tana aikin sharri. Ya danganta ga wata irin zuciya ce. Zuciya ce lafiyayya ko zuciya ce marar lafiya. Zuciya lafiyayya tana yin ayyuka na alkhairi. Daga cikin ayyukan da zuciya take yi na alkhairi akwai alwajal, shine tsoron Allah na gaskiya. Asalinsa a zuciya yake. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Wajilat qulubuhum, wannan alwajal din shine alkhawfu min Allah khawfan sadiqan, tsoron Allah tsoro na gaskiya, irin wanda za ka yi kai kaɗan ka ba wanda ya san kana yi. Akwai tsoron da za ka yi kowa ya gane, amma alwajal kai kaɗan ka kake tsakanin kai da Ubangiji, wannan sai a zuciya. Alkhushu', tsoron Allah irin wanda yake sa nutsuwa, irin wannan tsoron Allah ɗin zuciya take yi. Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Ashe alkhushu' yana daga cikin ayyuka na zuciya na alheri. At-tuma'nina, nutsuwa, yana cikin ayyuka na zuciya na alheri. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ashe alqulubu tatma'in. Don haka nutsuwa tana daga cikin ayyukan zuciya mai kyau. Allin, taushi, zuciyarka ta zama an yi wa'azi zaka iya karɓa, ba ta da tauri da tsanani da ƙeƙashewa, ta yadda an ce ka yi haƙuri za ka yi haƙuri, in ma ba a baka haƙuri ba za ka yi haƙuri. Wannan shine linul qulub, shi ba yana cikin ayyukan zuciya. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Ashe linul qalbi ila dhikrillah min a'malil qalb. Amma waɗannan ayyuka duka da muka ba da misali, ayyuka ne na wani irin nau'i na zuciya wanda ba kowa yake samu ba sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ko ya zama annabi ko ya zama magajin annabawa, yana bin sawun, yana bin layin tafarkin annabawa. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh jaa rabbahu bi qalbin salim. Kaga Annabi Ibrahim kenan, sahibul qalbi salim. To duk waɗanda suka bi layin Annabi Ibrahim su ne zawu alqulubi salima. To wannan alqalbu salim kuma shine kadai zuciyar da take iya samun tsira a ranar kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun Illa man atallaha bi qalbin salim. Faɗe ɓangaren kuma akwai alqalb almarid, zuciya da bata da lafiya, zuciya mai cuta. Ita ma tana da ayyukanta na sharri kala-kala. Ayyukanta na sharri kala-kala, kamar aikin toshewa, zuciyarka a ce ta toshe, kamar yadda zuciya ake iya samun clot ɗin jini zai iya sa ya toshe, sai zama zuciyar tana da matsala wanda likita ke iya aunawa ya gani, sai zama ba za jini baya iya gudana a ciki, sai mutum ya samu matsala ta ciwon zuciya. To haka ake iya samun ciwon zuciya ta toshewarta ta yadda imani ba zai iya ratsa cikinta ba. Wannan shi ne ciwon da ya fi kowanne girma daga cikin ciwukan zuciya, shine ciwon kafirci, shine ciwon alkhatmu da attaba. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Saboda me? Khatama Allahu ala qulubihim. Irin wannan zuciyar ce Allah ya siffanta ta a suratul Nahl da cewa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun la jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Wannan tabbas sai sun yi asara a wuta, la jarama, saboda zuciyar an riga an toshe ta. To wadda take toshe, ta ya wani alheri zai iya shiga cikinta? Za ta je wofi ne, ba alheri ko kaɗan a cikinta, to dole kawai ta shiga wuta. Akwai kuma aikin zuciya mummuna irin na aikin munafukai, shi ma ciwo ne daga cikin ciwuwuka na zuci. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad. Akwai ciwo a cikin zukatansu, shine ciwon me? Maradun nifaq, ciwon munafunci kenan. Me yake bayyana a ciwon munafunci? Shine shakka da addini da shakka akan Allah. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Shakka da rashin tsayawa akan yarda da Allah kishiya ne na imani. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Amma su munafikai masu ciwo, ciwon su shine ciwon shakka akan rashin tsayawa akan hanyar Allah da tsarkake Allah a cikin bauta, a cikin addini. Wannan ma daga cikin ayyukan zuciya ne, munanan ayyuka. Akwai kuma cutar fasikanci. Shi musulmi ne mai imani da gaskiya, yadda da Allah, amma akwai raunin imani da yasa zuciyar duk inda ta ga abun sako sai tana saurin reflecting. Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Akwai mutumin da zuciyarsa akwai cuta ta yadda yana jin mace tana magana ba zai taba iya nutsuwa ba, sai hankalinsa ya je kai. Wannan ɗaya ne daga cikin munanan ayyukan zuciya. Yana daga cikin munanan ayyukan zuciya shine zuciya ta bushe. Wancan toshewa, wannan kuma da tana buɗe, tana ɗan jiƙa-jiƙa haka, sai ta bushe. Shine irin mutumin nan da in za a yi wa'azi ba zai taɓa saurara ba, kuma in ya saurara ba zai taɓa amfana, ba zai taɓa masa amfani ba. Wannan zuciyar ita ce zuciyar da irin Allah ya siffanta irin zuciyar Bayahude kenan. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Shine zuciyar da alqalbul qasi, zuciyar da za ta kekashe ta zama tandaran, ba yadda za ka yi ka kwankwasa ballantana ka samu wani alheri a ciki, ta zama kamar tangaran. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Su ne wanda ba za su taɓa iya ambaton Allah ba saboda zuciyar ta toshe, ba zai tuna Allah ba. Mumini shi yana laifi, amma yana yin laifi, idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha Fastaghfaru li dhunubihim. Mumini kenan, ba wai baya laifi ba ne, amma yana yi sai ya tuna Allah. Amma wanda zuciyarsa ta bushe, shi ba ma zai tuna Allah ba, saboda alqasiyatu qulubuhum min dhikrillah, zuciyarsa ta bushe, ta kekashe, ta zai tuna Allah? Wannan yana ɗaya daga cikin munanan ayyuka na zuciya. Idan muka haɗa ɓangaren dama da ɓangaren hagu, dukansu biyu suna nuna mana ashe zuciya tana da aiki, tana da aiki mai kyau, tana da aiki mummuna. Kuma ita take sa idan ka ga gangan jiki yayi mai kyau, zuciyar ce ta yi kyau. Wanda Allah ya nufe shi da zuciya mai kyau, ko kafiri ne fa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan kyan zuciyan ya masa amfani. Amma ko musulmi ne, idan zuciyarsa ba ta da kyau, sai ya ɓata daga baya. Shi yasa muka ji Allah ya ce la jarama, in dai zuciyar mutum ta ɓaci, to wannan dole sai ya yi asara. Amma ko kafiri ne, idan zuciyarsa tana da kyau, Allah ya gano kyan, to Allah zai bashi daga baya ya shirye, sai zuciyar ta amfane shi, sai ta jawo duk gangan jikin. Duk wanda ka gan shi ya musulunta, to Allah ya ga zuciyarsa yana da kyau ne, sai Allah ya bashi musulunci. Amma duk wanda Allah ya gane zuciyarsa bata da kyau, to ba zai taɓa samun imani ya shiga ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce ka gaya wa kafiran da aka kama a matsayin fursunonin yaƙi, bayan fa su kafirai ne kuma sun zo yaƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Badar, sai aka kamo su, laifi 10 da 10 kenan. Humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram, ga kafirci ga kuma tare musulunci, gashi yanzu an kama su. Sai Allah ya ce a gaya musu idan zuciyarsu tana da kyau, to Allah zai yafe musu. Kuma haka aka yi. Cikin waɗanda aka karanta musu wannan ayar a lokacin hadda Al-Abbas, baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu an ce Abbas bai cika ba, sai ka ce radiyallahu anhu, saboda Allah ya san zuciyarsa tana da kyau tun yana kafirci, sai ya zama ƙarshe dai sai da ya zo ya yi imani.